Manafi'a lahum ne. A lahira kuwa da gafara da ladaddaki masu girma, domin babu wata ibada bayan musulunci da hijira da yake kankare zunubai ga baki ɗayansu, kaba'ir ɗinsu da saga'ir ɗinsu, in ba hajjil mabrur ba. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yace: "Man hajja falam yarfud wa lam yafsuq raja'a min dhunubihi kama yawmi waladatu ummu." Wanda ya hajji bai rafafu ba, kwarkwasa, bai fasikanci ba, zai koma daga zunubansa kamar da mahaifiyarsa ta haife shi. To ibadar hajji kenan. Wa annal hajja yahdumu ma kana qablahu, da kuma hajji kamar yadda zo a hadisin Amr bin al-As, hajji yana rusa abin da yake gabaninsa na zunubai. Shine Ibn Abdul Barr yace wannan zahiri ne kan cewa hajji yana yafe hatta kaba'irudh dhunub, hatta kaba'irudh dhunub. To haga shine manafi' din. Sannan kuma ga kauda talauci da hajji yake kawar da talauci, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace: "Tabi'u bainal hajji wal umra fa innahuma yanfiyani al faqra wal dhunub kama tanfi an-nar wasakh al hadid." Wato ku rinka bibiya tsakanin hajji da umra, domin hajji da umra suna wato kore fatara da kuma zunubai, kamar yadda wato wuta take kore daudar ƙarfe. Hajji yana maganin fatara, yana kawar da fatara. Saboda inda ka je hajji za ka yi "Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar" wajen dawafi. Kuma ita kanta addu'ar "Rabbana atina fid dunya hasana", kamar yadda a cikin suratul Baqara, ai a munasabar a cikin ayyukan hajji ne aka ambace ta ko: "Fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq wa minhum man yaqul." Bayan annan aka ce "Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat." A cikin ayyukan hajji ne. To kaga sirrin da ke cikin cewar hajji da umra suna kankare, suna kore fatara.
Makalla, ni ma zuwa na hajji na roƙi, bayan na gama addu'a na roƙi Allah ya bani mota, da ce kuma jib nake so Allah ka bani.
Kuma jib aramma, kuma sai ga jib ta zo.
Ta kai biyar wajen
jib ta, masha Allah, tabarakallah.
Wallahi ina da wajen sa'i.
To alhamdulillah, haka yake. In dai ka
ban yi wata 2 ba Allah ya bani ita.
Masha Allah, an ramma, alhamdulillah, mumini. In dai mutum ya in dai to in mutum ya gaskata abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, karka ce za a gwada Allah. Eh, karka ce za a gwada, kai da yaqini sai ka gani ka samu. To shine manafi alahum wa yadhkuru ismallah, kuma sa ambaci sunan Allah, ambatan sunan Allah da suke yi.